Apti kai, Apti. Kun ji fa jama'a, private university a Najeriya nawa ake da ita? 51. Kwaya ɗaya ce rak a arewa, guda 50 gaba ɗaya suna kudu. Kaga amsa ta fara fitowa ko? Inda za a samu profesoshi da doktoci. Za ku sha mamaki shi ma labarin yanzu. State universities akwai guda 38. Wannan state universities 38. A iya binciken abin da ya bayyana, ko ina akwai state university, ko ina, kowace jiha cikin jihohin arewa, amma banda Zamfara da Borno. Zamfara ba su da state university, Borno ma ba su da state university. Allah sa 'yan Zamfara da 'yan Borno sun ji. Kano ne kuma muke da guda biyu a Najeriya, alhamdulillah. To mun ma nan dai mun dan yunkura kenan. To sai kuma Federal University. Federal University, university na gwamnati, guda 40 ne daidai a din Najeriya gaba ɗaya. Jami'a jami'a 40 ne daidai. Abinda ka manta baka binciko ba, na ce da ka bincika mana guda nawa ne a arewa, guda nawa ne a kudu, shine baka yi ba. To jama'a, kun ji saƙon universities, kun ji state universities, kun ji federal universities, kun ji kuma private universities ko? Yawwa. So yanzu abinda muke so mu ji yanzu, wannan federal universities din nawa ne ake da su a arewa, nawa ake da su a kudu? Sai abinda ba a kawo mun ba har yanzu, adadin doktoci a Najeriya da adadin profesoshi a Najeriya. Na san ba za a iya ba da exact figure din ba, but za a iya dubawa dai a gani. Na san ba za a rasa ba, yana nan a rubuce. A nan ma a duk jami'o'in za ku gani akwai profesoshi, a nan ma duk akwai sunan profesoshin. Sai ka irga profesa kafiri guda biyar, shida, bakwai, za ka samu musulmi ɗaya. Ga sunan da yawa duk a rubuce ko? Ga sunan suna nan da yawa profesoshin, ga sunan. Amma ina gaya maka abin da ya ba a cewa komai sai dai addu'a. Allah ya rufe asiri. So wannan shine saƙon, muna jiran sako na biyu. Ga takardun nan suna nan da sunan fa universities din gaba ɗaya da jihohin gaba ɗaya. Ina ganin yana da kyau saboda ɗalibai a yi photocopy a bari a masallaci, wanda yake so sai ya zo ya ɗauka, ko kuma ka gaya musu website ɗin da ka samu ko na makamancin wannan, insha Allah. So to ga wata takarda na malai kirma ya bani, amma ita sai insha Allah sati. Eh, okay, to ba laifi. Ina manta ban faɗa ba, duka jami'o'in Najeriya gaba ɗaya 129 ne. Kai ma haka da sa ɗin kai baka ko? Jami'o'in Najeriya, an tambaye ka a Najeriya gaba ɗaya, Najeriya universities nawa ake da su? 129 ne. 129, guda 40 na gwamnatin tarayya, guda 38 na gwamnatin jihohi, guda 51 masu zaman kansu, kamar yadda dan wayar rubuto. Yawwa, to gashi wannan ya dan zo da binciken mai dan kyau. Yace guda 40 na gwamnatin tarayya ɗin nan, guda 16 ne kawai shugabannin jami'o'in musulmi, ma'ana vice chancellor ɗin. Kun ga wani abu shi ma ko? A cikin jami'o'i guda 40 na gwamnatin tarayya, federal universities, musulmi guda 16 ne kawai musulmi suke shugabantar ta. Gaba ɗaya sauran jami'o'in aljihun baya ne. Ya ce to ba laifi, to ba laifi. Ya dai wasu bayanai, insha Allah wani sati idan na zo zan karanta, dan gashi ma ya magana akan masu PhD din da masu ya kawo figures din. Wani sati na zo zan zo da shi don ku daɗa zuwa mana da wani binciken. Wannan zan sata a nan takarda, za ta taimaka ƙwarai. Haka nake so a rinka bincike, ku rinka shiga kuna bincike, zai taimaka. Abin da ya shafi ƙasar ka, ya shafi rayuwarka, to sai ga baraka zama ba gidaje ba. Kun ga yanzu wannan ku samari ne matasa masu tasowa ko? Kun ga yanzu kalubalen da suke fuskantar mu ko? So idan kun yi karatu na zamani da na addini, sai ga ya za ku yi putting ɗinsa in practice, Ta yadda za ku taimaka wa al'ummarku. Ba wai ku tsaya a titi ana ɗiban ku 'yan siyasa, kuna ta yawo, kuna ta ƙona motocin mutane, kuna ta rushe gidajen mutane, kuna bambancin siyasa, kuna hawa kan windo kuna zage-zage ba, ba shine ba. Yanzu an daina wannan siyasa. Siyasa mai manufa ake, ya za a yi a kuɓutar da al'umma da jama'a gaba ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Da Allah jama'a, muna faɗakarwa.